Ake nufi da zubar da jini, kare jininsa ya shafi ka buge shi ka cutar da jikin, ko ka ji masa ciwo, ko ka raba shi da rayuwarsa. Wannan yana ƙarƙashin zubar da jini. Haka kare alfarmar dukiyarsa, ka ci dukiyarsa ta kowace irin hanya ba da yardarsa ba, ta hanyar zalunci, ta hanyar cutarwa, to musulunci ya hana wannan. Na uku shine duk abin da zai taɓa mutuncinsa, to wajibi ne a kiyaye masa. Haka waɗannan abubuwa guda uku a dunkule su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkule mana. Waɗannan alfarmomi guda uku musulunci ya tabbatar da dole ne a kiyaye ma ɗan adam su, kuma duk inda aka taɓa ɗaya daga cikinsu to an keta alfarmar shi, kuma musulunci ya yi tanadi mai zafin gaske ga wanda ya keta ɗaya daga cikin waɗannan alfarmomi ko kuma ya keta duka ko biyunsu.
Kuma da Allah ya saka da alkhairi. Malam Ahmad Umar Kano ma ka ji Malam Shehu Muhammad Mai Sani Bilba ya bayyana mana tarihin shi ɗan Adam, kuma Malam Ibrahim Abdullahi Bishi ya bayyana mana irin alfarmar da ɗan Adam yake da ita, wadda kuma wajibi ne a kiyaye ta. To Malam, kai kuma za mu buƙaci a samu bayani akan matsayin cin dukiyar al'umma ba akan haƙƙi wato akan zalunci. Dama maudu'in yana bayani akan haɗarin zubar da jini, cin dukiya akan zalunci da kuma keta alfarma. Kafin mu je ga wancan babban maudu'in na matsayin zubar da jini da irin illolin shi da irin tanadin da shari'a ta yi akan kiyaye jinin da kuma mutunta ɗan adam.
To, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi wa karim. Alhamdulillah, cikin mahasin na wanka shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-garra, shari'a mai haske, akwai kamar yadda an kai bayani hana cin dukiyar, taɓa dukiyar wani. Allah cikin hikimar shi sai ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wato wani ga ya ci dukiyar wanga ta hanyar ɓarna, wanga ya ci dukiyar wannan wannan. Allah ya ce ma ya kimanta dukiya. Ya ce mata khairan ma wani wuri in talaka khairan, ya ce mata khairan. Sannan Allah ya sifanta dukiya ya ce ita ce kiyaman linnasi, ita ce ka tsayar da rayuwar mutane, ita ce aka jin daɗin tsayawa, wanda bai da ita kamar zaune yake. To cikin hikimar Allah sai Ubangiji ya ce ya shar'anta mana cewa mutum ya tsara dukiyar shi kuma ya tsara dukiyar wani. Sannan Allah ya haramta mutum ya ci dukiyar wani bilba'ili, ko ta hanyar ƙwace, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar madubara, ko ta hanyar yaudara, ko ta hanyar rashawa, ko ta hanyar gululi, ko ta hanyar riba. Wata in an ka duba malamai sun fitar da hanyoyi fiye da 30 waɗanda aka bi a ci dukiyar wani. To sai duk shari'ar musulunci ta zo ta ce an hana gaba ɗaya. Sai aka dunkule ma malamai sai suka dunkule suka ce watan cin dukiyar wani bi gairi haƙƙin ko bi gairi ɗibi nafsin. Kamar yadda mai ahlar da Allah ji kanshi ya kawo cewa bai halatta ba cin dukiyar wani bi gairi ɗibi nafsin. Sannan tunda kamar yadda malamai bayani cikin abin da an ka ce dole a tsare ma alfarmar ita gwamnati ko wace iri ce, cikin abin da za ta tsare ma watan talakanta, to a tsare mashi dukiyar shi. To tsare dukiyar nan a matsayin gwamnatance, sannan a matsayin al'ummance, ba a ma yadda ka ci bashin mutum ka ƙirya ba, ba a yadda ka gwada zaluntar mutum ba ko ka gwada mashi ƙarfi ko wace irin hanya wadda za a ci cin dukiya in ba ta halal ba ce wa ahallallahu bai'a. A ce ciniki ne kuka yi da duk nau'o'in ciniki, to maganar wani ya ɗauki dukiyar wani ya ci haramun ne, shari'a ba ta yadda ba. Kuma in mutum ya ci dukiyar wani wuta ce ya ci ma ciki, kuma bala'i ne ya ɗaukan makan shi, sannan kuma lahira sai ya biya. Duk da kaka jin daɗi a nan duniya ka ci dukiyar wani har kana murna, kana alfahari, ka gwada mashi ƙarfi, ka gwada mashi rinjaye, ka gwada mashi dubara, ka gwada mashi wayo, to sai ka ci dukiyar shi, to tana nan ana rubutawa. Ranar tashi alƙiyama za in ba a yi hattara ba ka zama cikin waɗanda an kawa falasi, domin fa duk sai ka biya. Ba mai shiga aljanna da allurar wani, ba mai shiga allura da aljanna da zaran wani. Don haka cin dukiyar wani haɗari ne. Shi yasa ma malamai suka ce in ka ga mutum na ta ƙoƙari wajen ibada amma bai ƙoƙari wajen kama kanshi daga cin amana da cin dukiyar mutane, to yana da saura ƙwarai. Domin babu abin da ka roshe mutum kamar cin haramun, mutum ya ɗauki dukiyar wani ya ci.
Wallahi taƙaice inda za a bi karantarwa addinin musulunci, kai ba magana a ci dukiyar wani ba, inda ma aka ce wajibi ne kai gare ka ka tsara ma dukiyar wani, kamar yadda wajibi ne ka tsara taka. Sallah akwai inda an ka baka dama ka kace sallah don ka yantar da dukiyar wani. Akwai inda an ka ga dama an ka yarda da cewa in kana gani wani ya zo ya halakar da dukiyar wani kuma kana da dama ka hana shi, ka hana shi, to kai zaka biya. To kaga musulunci yana da mahasin na tsara dukiya ta kowa, ko wanda ba musulmi ba. To sannan da kuma kada a taba ma kowa dukiya, kowa ya zama cikin aminci. Ka aje abinka ka zo ka isko shi cikin aminci. Wannan haka tanada musulunci akan wannan.
Allah ya saka da alkhairi. To kada manta dai ana tare da shirin faɗakarwa wanda kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha mai zaman kanshi ƙarƙashin jagorancin Dr. Aliyu Sani Jangebe suka shirya kuma ake ci gaba da gudanar da shi a kafafen yaɗa labarai da ke wannan jiha ta Zamfara. Kuma maudu'in mu a yau shine haɗarin zubar da jinin ɗan adam da cin dukiyarsa akan zalunci da kuma keta alfarmarsa. Wanda wannan shine muke tattauna da waɗannan malamai da ke gabatar da gudunmuwarsu na ilmantarwa da faɗakar da 'yan uwa musulmi. Muna rija'i a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan shiri ya zama sanadiyar samun sauƙi da samun ci gaba da kuran wa waɗannan matsaloli na cin dukiyoyin al'umma akan zalunci, zubar da jinin da kuma keta alfarmarsu. Zan koma ga Malam Shehu Muhammad Maishanu Gulubba, wanda yanzu mun ji waɗannan gaɓoɓi na wannan shiri, za mu shiga ga gaba mafi girma wadda ta shafi abin da shafi sha'anin zubar da jini. A shekarun baya sai dai mu ji cewa an kashe a wani wuri, amma yau sai gashi mun waye kanmu a cikin wannan jiha kusan koyaushe za ka ji rahotanni na an zubar da jini a wancan wurin, wancan gehen. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya kawo mana sauƙin waɗannan matsaloli, ya dawo mana da aminci da dawwammamen zaman lafiya. Su waɗanne illoli ne zubar da jini a cikin al'umma yake haifarwa?
Alhamdulillah. Shi harka zubar da jini ƙarar abin yake cewa zubar da jini na haifar da illoli da yawa. Na farko, wato ko da yaushe ya kamata a rinka kallon mahwari bisa ga abin da ya faru. Kallon mahwarin nan kan abin da ya faru yana sa mutane su ga taitayinsu. Kowa ya fahimci cewa yana da abin da yake bayarwa na gudunmawar zubar da jini. To in mun yarda da wannan, to wala Allah sannan mu kalli sannan mutane zai yi musu tasiri cewa zubar da jini na da illa. Babban muharin zubar da jini bai wuce zalunci ba. Kamar da Sheikh Malam Ahmad kuma kamar ya bayani, zalunci kowane iri ne, kowane iri ne ya haramta, haramun. Don haka duk sadda ka more ma wani ko wasu ba ta hanyar da ta halatta ba, ba ta hanyar da ta inganta ba, kowace hanya ce ka bi ka more ma wani ɗan adam ko wasu mutane, to ka yi zalunci. In dai ba bisa yarjejeniya ta yarda da juna ba, wanda shi ne abin da shari'a musulunci ta yarda da shi. Kar ku ci dukiyoyin junanku ba bisa da junanku ba bisa tsari. Don haka da zarar an samu zalunci, abun da zai biyo baya shine wanda ka zalunta da maka ƙarfin shi, sai tunzurawa ta biyo baya. Da zarar tunzuri ya biyo baya, sai ɗaukan martani, ɗaukan mataki. Shi wanda aka zalunta, da zarar babu wani adalcin zai daidaitawa ya kwato mishi haƙƙin zaluncin da an kai mishi, abun zai biyo baya shine tunzuri. Daga tunzuri sai ƙiyayya, daga ƙiyayya sai gaba, daga gaba sai ɗaukan mataki, daga ɗaukan mataki sai hankali ya gushe. Da zarar hankali ya gushe, daga nan dukiyar juna ba ta da kima, jinin juna baya da kima, mutuncin juna baya da kima. Duk waɗannan abubuwan na alfawar ɗan adam wanda malam da shi ambata an rasa sun zube. Da zarar sun zube, abin da zai biyo baya shi ne zubar da jini, cin dukiyoyin juna, zubar da mutuncin juna. Idan wannan kuma ya auku, haliyar halin da muke ciki yanzu a Zamfara, kayan mutai ko ina muna iya ganin cewa yau ɗan adam magidanci bai kwantawa da idanu ne ruhe da kwanciyar hankali ya bacci. In ya bar garin da yake, waɗanda ya isko su da lura, su ma sun koma ba su da kwanciyar hankali, wasu masu isko su ma ba su da kwanciyar hankali. Daga nan al'umma ta tarwace. Don haka zancen tarbiyya ba, ɗa bai san inda ɗane yake, bai san ɗane ka ci ya sha ba, uwa ba san inda ɗiyarta ka ci tana sha, dukkan sun tarwace sun zama ɗan gudun hijira.
Don haka da gaba da ƙarshe abin da aka kallon wasu na yi, ana ganin ana ƙyamar su, haka kuma daga cikin illolin za su faruwa shine rashin tarbiyya ta gama gari za ta afka ma al'umma. Rashin tarbiyya ta gama gari tana afka ma al'umma, ɗiya maza ba ka iya kance musu, za su zama 'yan ƙwaya, za su zama ɓarayi, za su zama masu kashe-kashe, za su zama babu wani zai iya iyakance wannan don ba su ƙarƙashin ƙaidin kowa, saboda zalunci da ya zo ya fantsama wannan bala'i afka mutane. Haka ɗiya mata, kai kwata da matan aure waɗanda suke da ƙurciya, ba ka iyakance musu menene ba kuma tarbiyyarsu. Dole su ci, dole su sha, dole su sa sutura, suna su kare mutunci irin wanda aka yi na zahiri. Don haka wurin wannan, saboda illar zubar da jini da kauce mu zubar da jini da ka faruwa yau ya sa al'ummu da ƙauyuka sun baro sun koma inda suke da 'yan uwa, inda ba su 'yan uwa, suna neman yadda za su rayu domin su ci su sha. Sakamakon ci su shan nan ya sa babu zaɓi da hanyar za su bi su iya ci su sha ko su yi sutura ko kuma wani za su kwanta. Don haka abin da babban haɗari wanda muka fuskanta shine rugujewar tarbiyya, rugujewar zumunta, tarwacewar tattalin arziki. Sannan na ƙarshen su shine halin ƙaƙanikayi da al'umma wadda aka tafi nan da shekara 5 ko 10, Allah ya kiyaye, idan wannan abu bai dakata ba a bari ba, to kakkace ba wai Zamfara ba, arewacin Najeriya baka san makomarta ba. Yanzu muna fuskantar wani haɗari wanda a ce zuwa 2023 siyasa za a samu gaba. Wurin siyasar nan da irin zalunce-zaluncen da a cikin siyasa da magudin da a cikin siyasa, har yau irin waɗannan mutane sun ka zama ba su da makoma, ba su da uwa, ba su da uba, za a koma a sake amfani da su wurin harkokin zaɓe. Wannan kuma an ka sake kafa gwamnati, wani babban zalunci wanda aka kawar da kai shi ne babu zaluncin da ya kai ka kawar da hankalin matasa don ka ci zaɓe, ka dawo ka ci zaɓe, sannan ka koma matasan nan ba abin da ka musu, za su koma wasu mutanen da illar za ta aukuwa shi ne ninkin ba ninkin abin da ka faruwa na bandit. Saboda wannan yana ba 'yan bandit barayi cikin daji damar samun ɗaukar samun sababbin ma'aikata su ƙara yawa, wannan abu ya koma sana'a har ta koma ba abin kyama ba. Don haka Malam Yakubu, illar wannan abun ya kamata mu kalli mafarinta, kuma a kalli al'umma su kalla kowace irin gudunmawa ya ka bayarwa na lalacewa da taɓarɓarewa na rashin adalci da wanzuwar zalunci a cikinmu da cin dukiyoyin junanmu da ɓantar da hankalin junanmu. Musamman wani abun da aka ƙyale shi ne batar da hankalin matasa don amfani da su a ci zaɓe. Wallahi duk gwamnati ta yi amfani da matasa ta ci zaɓe, wanda kuma shi a al'ada shi an ka saba a ƙasar nan, shi muka gada, shi muka gani, yana mugun tasiri, mummunan tasiri da abin da ka faruwa yau. Matashi yana kallon ka sadda ka taho ɗan rigarka guda biyu, ka ce bai ƙyashin ka, sadda ka yi amfani da shi ka ci zaɓe, ka kuma kana manyan gidaje, kana walkabi da ɗiyanka. Don haka ka ce ma wannan mutum ya tarbiyya babu ta. So abin da nake so in ce a taƙaice shine a wannan lamari idan ba mu taka mishi burki ba, daga ni da kai da mu da su da kowa ya da cewa akwai gudunmuwar da ka bayarwa na lalacewa tarbiyya, saboda duk wanda ka son ya more ya biya buƙata ta ba ta hanyar ta dace ba ya kwari yan uwa dai, shine babban zalunci da ka kawo rashin tausayi, hasada, kishi mara ma'ana, har a waye gari yau inda muka samu kanmu ciki, mu samu kanmu ciki, al'umma ta san mu rugujewa. Don haka mu ji tsoron Allah ɗaiɗai kuma da mahukuntanmu da malamanmu da sarakunanmu da kowane da ma'aikatanmu da ɗan boko mu, kowa ya kame hannu daga zalunta ɗan uwa ne domin mu kauce daga waɗannan abubuwa da suke faruwa.
Allah ya saka da alheri. Wa alaikum salam, Malam Shehu Muhammad Shani Gulubba. Bari in koma ga Malam Ibrahim Abdullahi Jushi, wanda shi kuma mai wace irin gudunmawa ce ake sa ran ɗaiɗaiku da al'umma gaba ɗaya za su iya bayarwa wajen kange wannan matsala ta zubar da jini a cikin al'umma domin kauce ma irin illolin da ke tattare da ita?
A'a, akwai ta mai yawan gaske kuwa. Domin musulunci bai ba komi ba. Musulunci ya gwada mana cewa za a samu zaman lafiya da aminci ne ta hanyar taƙawa. Taƙawa shine bin umarnin Allah da nisanta hana-hana. Ayyuka suna nan da yawa. Gwamnati tana da nauyin da Allah ya ɗora mata. Shugabannin al'umma matakai daban-daban suna da haƙoƙan da Allah ya ɗora musu.
Amma na al'umma muke son mu samu.
Na ɗaiɗaikun jama'a, ɗaiɗaikun mutane, kowa yana da nauyin da Allah ya ɗora masa akan wannan fanni. Shari'ar musulunci ta gwada mana cewa samar da zaman lafiya ya fi abinci, Ya fi abin sha, domin wanda ke cikin jin yunwa, ai wanda ke cikin tsoro, ko ɗanɗanon abinci bai gane ba, bai iya bacci na gari. Mutum bai gane wannan sai radda ta sa cikin 'yan gudun hijiran nan wasu suka sauka gidan shi. Radda duk suka zo, zaka iske babban abin da suka fi buƙata ma tukunna bacci fiye da abinci, saboda in suka kwanta wani lokaci sai kaga sun share awoyi ba su tashi ba, ko buga ƙofa ake duk ma za su tashi sai dai a firgice. Saboda haka aminci, zaman lafiya shine komai. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ya gama gina Ka'aba, addu'ar da ya fara yi wa Makka, sai da ya fara cewa rabbi ja'al hadha baladan amina, sannan sai ce warzuq ahlahu min ath-thamarat. Kaga me ya fara roƙo? Zaman lafiya. Sannan ya nemi Allah ya azurta su da abinci. To Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana ɗaiɗaikun mu wajibi ne mu tsaya mu bi dokokin Allah subhanahu wata'ala, mu kiyaye abin da shari'ar musulunci ta zo da shi na tsara haƙoƙa, musamman waɗancan abubuwa guda uku da suka zo. Don daga cikin babban bala'in da duk yake haifar da irin waɗannan abubuwa shine ɗaiɗaikun jama'a zuciya ta lalace. Mutuwar zuciya ita ce babban bala'i, da jahilci. Mutane sun jahilci addini da rayuwa. Kwaɗayi da son tara abin duniya yana daga cikin babban jagora wanda ya haifar da duk bala'o'an da ake ciki. Zaluncin nan da ake magana, kwaɗayi ke sa a zaluncin wani lokaci, sannan da jahilci. To idan mutane suka bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Qur'ani ya yi mana, muka tsaya muka karanci Qur'ani, muka karanci sunna, to za mu gano lallai ana neman mu ba da cikakken gudunmawa da samar da aminci da zaman lafiya. Domin in ba mu yi ba, akwai bala'in da Allah ya tanada ma kowane ɗayan mu. Misali, Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Kaga a nan bala'o'a ne guda biyar Allah ya tattala mu duk wanda ya kashe wani. Bala'i guda biyar wanda kowane bala'i ɗaya ya isa halaka shi. To idan mutum ya gano wannan ya natsu, to lallai lallai ne zai iya ba da gudunmawar da za a samar da zaman lafiya. Shi yasa malamai za su yi nasu aiki. Ɗaiɗaikun mutane, babu hanyar da mutum zai iya ba da gudunmawa irin ya je ya san karantarwar Ƙur'ani da sunna. Allah ya ce duk wanda ya kashe wani mumini da gangan, sakamakon shi wutar jahannama, khalidan fiha, kuma in ya shiga zai dawwama ciki. Sannan Allah ya yi hushi da shi, Allah ya tsine mai albarka, sannan Allah ya tattala mai azaba mai girma. Malamai suka ce in aka ce za a shiga wuta a dawwama, wannan yana nuna kafirci ke dawwamar da mutum. Daga cikin fassarorin da malamai suka yi, suka ce abin da ya sa za a dawwamar da shi a wuta, wanda duk ya je yana kashe ɗan adam, kashe ɗan adam yana sa imanin mutum ya riƙa lalacewa, yana zubewa. A lokacin da imanin shi ke raurawa, ko da yana cikin musulmi, in ya ɗauki sana'ar kashe mutane, za a waye gari baya da ko kaɗan na imani. Wannan illar ta kisa, ko da guda ya yi bai tuba ba, yana jin daidai yake, imanin shi zai ta zubewa, yana zubewa, yana rairaya, har a waye gari yana ƙaryata ma duk wani abin da zai yi karo da wannan tunanin nashi na kashe wani, har ya dawo yana ƙaryata addini. Idan bai tuba ba, ya ɗauki lokaci, zai waye gari ya zama kafiri kafin mutuwa. Saboda haka shine zai zama khalidan fi haɗu, sai ya dawwama a ciki. Saboda haka babban hanyar da za mu bi ɗaiɗai kuma mu kawo zaman lafiya, na farko dole ne mu tashi mu je mu san me Allah ya ce game da zaman lafiya, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Sannan duk abin da baka so a kanka, to kakkai ma wani. Yadda baka son a kashe ka, kai ma ba za ka, yadda baka son a kashe ka, bai kamata ka kashe wani ba. Yadda baka son a taba dukiyarka, bai kamata ka taba ta wani ba. Yadda baka son a taba mutuncin iyalinka, bai kamata ka taba wani ba.
Saboda haka wajibi ne kowane ɗaiɗaikunmu ya je ya sanya Allah ya ce ya rayu. In dai za ka yi rayuwa ta jahilci, baka san ƙur'ani ba, baka san sunna ba, baka san abin da aka halicce ka dan shi ba, mutum na cikin jahilci, to babu wata gudunmawa da zai iya bayarwa da a samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Duk wata hanya da za ta samar da zaman lafiya da natsuwa, to tana nan cikin Alƙur'ani, tana nan cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da haka wajibi ne malamai su tashi tsaye su ta karantar da mutane gaskiyar yadda Allah ya ce a bi hanyoyin da za a bi a samu zaman lafiya. Su kuma wajibi ne mutane ɗaiɗaikunsu kowa ya koma makaranta ya san me Allah ya ce. Idan ma ba ka da ilimi, duk abin da ka san kai ba ka so ga kanka, to kakkai ma wani. To insha Allah ta'ala idan aka bi waɗannan hanyoyi, to kowa zai ba da gudunmawar da ya kamata. Amma wanda bai san waɗannan hanyoyin ba, sannan kuma bai damu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A wata ruwaya ya ce min alkhairi, na alkhairi. To duk baka san wannan ba, to baka da wata gudunmawa da zaka iya bayarwa. Saboda haka waɗannan su ne manyan hanyoyi da ya kamata mutum ya je ya san me Allah ya ce, ya manzan Allah ya ce ya rayu, sannan ya tsaya ya kalla duk abin da bai fata gare shi ko ga wani shi, to kai ya fata shi ga wani.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Ibrahim Abdullahi Jushi kenan aka ji da faɗakarwa dangane da gudunmuwar da ya kamata ɗaiɗaikun al'umma da kuma al'umma baki ɗaya su bayar domin fita daga cikin wannan hali da al'umma ta samu kanta a wannan lokaci. Kuma ana tare da shirin faɗakarwa na kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha mai zaman kanshi, wanda wasu 'yan uwa suka assasa kuma suke ci gaba da gudanar da shi tare da taimakawar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishina Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, kakakin Maradun, wanda akan sa shi a cikin dukkan kafafen yaɗa labarai da ke wannan jiha ta Zamfara, tun daga gidan rediyon jihar Zamfara, Gold City FM na jihar Zamfara, Radio Nigeria Pride FM da Al'umma TV, NTA Gusau, Gamji TV, Standard Voice da kuma hanyar sadarwa ta zamani Bahsan Online TV. A zan juya ga Malam Ahmad Ibn Kanuma, wanda shi kuma za mu ji irin gudunmawar da ake sa ran musamman hukumomin tsaro da ita kanta gwamnati ta bayar domin kuranye wannan matsala. Sai dai kamin ka yi mana bayani akan wannan matsalar, a cikin jawabin Malam Ibrahim Abdullahi Jushi ya yi bayanin akan yan uwa su san dokoki da hukuncin Allah kamar yadda zo a cikin Alkur'ani da sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam. A can baya sanda ake cikin aminci da zaman lafiya, na san kai kanka ka sha zuwa yankin Sangeku, yankin Bukkuyum da sauran dukkan wani irin lungu da saƙo na nan jiha wajen gudanar da da'awa. To amma halin da aka samu kai yanzu, sai a kira ga su sauran 'yan uwa da ke cikin waɗannan yankuna su ƙara tashi tsaye a wajen faɗakar da jama'ar da ke tare da su, da kamar da shi Malam Ibrahim Abdullahi Jushi ya kira, domin samun gudunmawa da za a yi domin a samu kuranyewa a kan wannan matsala. A taƙaice sannan a ji ga wannan bayani na gudunmawar hukumomin tsaro da kuma gwamnati ta kanta baki ɗaya.
Hakika wannan muhimmin al'amari ne, domin babu abin da ya fi karantarwa da jawo hankali. Har dai irin yadda an ka saba mutane a je a zauna da su, a yi masu wa'azi, a karantar da su, su yi tambayoyi. Wanda ga yanzu kamar da kai bayani an samu matsaloli, amma duk da haka sauran 'yan uwa waɗanda a can da kuma duk inda an kashi dama, don misali ko kwanan nan wani ɗan uwa da a can tsakanin Bukkuyum da abin nan da Zuru ya ji ce ya tafi wani wuri ya isko ga yadda yanayin mutum akwai sauƙin fitina a wurin. To amma ga mutane zaune cikin jahilci, amma ga bature ya isko shi Kirista yana ci gaba yana ƙoƙarin mishantar da mutane a ciki, wanda yake ba a daɗe ba dole har mun ka ɗauki matakin tura wani bawan Allah ya je kuma ya gano mana wurin ya tafi ya dibo lalle wannan wuri suna nan zanne amma babu addinin. To irin wannan kenan gaskiya a ba da goyon ba yan uwa a waɗanda a can. Shi yasa muka jin damuwa ƙwarai da gaske sai a ce wanda aka haska kama wuri a ce ya yi gudun hijira ya bar wurin. Yau a wanga zamani da ake ciki, in ba don sauƙin Allah da yasa akwai kafafen watsa labarai ba, saƙo na isan ma mutane, to da ba san ma inda an ka dosa ba. To sauƙin Allah ana samu kuma suna ji wa'azozan da aka bi ana ji.
To fatan mu a ƙara ci gaba, kuma sauran malamai abubuwan da za su yi a fuskanci waɗannan matakai. Kamar yadda shi Malam Abdullahi Jushi ya magana, Ibrahim Abdullahi Jushi, cewa a karantar da mutane haɗarin abu, a karantar da mutane duk a ce ƙarar Allah ne ya ce, ai magana ta ƙare. To a yi tsaye a karantar da mutane, sannan duk wani abu wanda ka kawo waɗannan musibobin, to a yi tsaye a ilmantar da mutane akan wannan ne. In ka ce gudunmawa ta ɓangaren hukumomi, ai ita hukuma ita ce Allah ya fara ɗora ma aiki wanda bai ɗora ma kowa irin wannan aikin ba, na cewa tsaron jinin ita ce za ta tsara jinin, ta hana kisan. Allah da yana nufin ya hana wani ya kashe wani, sai ce bayan ya ce wala taqtulu anfusakum, to kuma sai ya ce annan nafsa bin nafsi. Ai daga cikin abin da ya haifar da waɗannan bala'o'i da muke ciki, ai an daɗe sai a yi abin ba a ɗaukan mataki, wani ya yi ta'addanci ba a ɗauki mataki ba. Inda tun farko in wani ya kashe wani babu gaira ba saba, ko shi wane ne, aka kama shi aka gabatar da shi ga kotu, aka yi bincike, in ya tabbata ya yi, an ka kashe shi, shikenan an huta. Inda tun farko ana kisasi, ai da zaluncin da kin kisasin da umarni da rashawa, wagga rashawa ta haifar da bala'o'a cikin abubuwan da muke ciki. Duk bala'o'an waɗannan al'amura in an kai binciken su, kamar da shi Malam Shehu ya bayani, an kai binciken su, mu muna da masana da abubuwan da duk suka haifar da waɗannan al'amura. To don haka hukuma ta ɗauki mataki na haƙiƙa na tabbatar da a hukuntar da wanda ya yi. Sannan kuma in ma an kasa zartar ma mutum da hukunci, akwai kuskure kila ga wanda ya kashe wani ƙarara da gangan, kuma gobe a ta gidan yari misali a ce an sallame shi. Mun fa sha faɗi, wannan dama Allah bai ba kowane mahaluki ita ba.
Ma'ana ai mai afuwa
A ce a yi mishi afuwa wanda ya kisa da gangan. A in ana so a yi mishi afuwa, sai dai a kirawo dangin wanda an ka kashe, sai a ce to wanga ya kashe muku dan uwa da gangan, to ku taho, maimakon a kashe shi, to ku yahe kisan, sai ku aza diya. To abinda ɗaya gwamnati ka iya yi, sai ta taimaka a biya diya. Amma a tsari ko sarkin musulmin duniya bai isa ya saki wanda ya kashe wani ba. Allah kai wani malami ya ce hatta da khairul bariya Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba shi wannan dama ba, sai an kira waɗannan ne. Iyaka abin da gwamnati kai kenan ya. To gwamnati ta yi tsaye wajen ganin an hukuntar da wanda ya yi. Sannan kuma hanyoyin kisan nan ga sunan da wanga wanda ake ciki yanzu, a bi ƙoƙari to ya za a yi. Duk sadda fitina ta faru akwai abubuwan da ka ƙara ƙarfafa fitinan nan. To sai a yi amfani da yaƙar, kamar yanzu misali cikin abin da ka ƙarfafa wannan fitina akwai duk shaye-shayen da aka yi, suna ƙarfafa. To ya za a yi haƙi wannan ne? An lura wannan kenan. Sannan ita gwamnati ta haɗa kai da malamai da sauransu, ta yi adalci ga kowa da kowa. Sai a yi maganin duk wani usubiya da ƙabilanci da menene. Ita gwamnati duk mutanen da aure nata ne. Yau an naɗa ka an ce shugaba ne a wuri, duk kowa naka ne. To a yi ma kowa adalci, a tsaye ma kowa da adalci, wanda duk ya zalunci a hana shi. To sannan akwai hanyoyin da aka kisa na, ai akwai kisa na siyasa wanda aka yi. Za a gani da lokacin siyasa ya kamar yadda an kai bayani, yara za su fito da makamai da sauransu. To a magance duk irin waɗannan abubuwa. Sannan akwai ta'addanci na cikin garuruwa, kaga shi ma duk wannan yana nan. Akwai ta'addanci na ɓangaren sa kai, wanda sunan sa kai sai ya amfani da wannan dama ko ya sa a kashe wani, wanda shi ma duk a yi ƙoƙari a magance wannan. To sannan su wanda ya yi tsaye ya ce shi dai aikin shi dole sai ya kashe mutane, sai ya zubar da jinin mutane. Ita fa gwamnati abinda Allah ya ɗora mata, to dole ta ɗauki kowane irin mataki don ta hana shi. Wannan kuma Allah zai tambayi kowace irin gwamnati ce mai ta yi. Illa kullum abinda aka cewa tambayar da Allah zai yi wa mutum, amsar da zai bayar, mi yayi gwargwadon ikon shi. To an ka ɗauki irin waɗanga matakai ɗin, muna ganin in Allah ya so sai zan cewa an magance al'amarin koda gaba. Na ƙarshe ta irin waɗannan abubuwa, kisan mu la haula wala quwwata illa billah. Mu kashe kanmu ta hanyar ababen hawa, mu ji ma kanmu, mu kashe kanmu da gangan. Za ka yi ta mamakin da adam. Don yanzu Allah ka tuƙin ganganci ɗaya wanga da aka yi, mutumin da ka mutuwa cikin shekara guda kan tuƙin ganganci, kuma musulmi ne zai tuƙin ganganci, kuma mutum ya san Allah sai ya yi mishi shari'a. Ko kanka ka kashe, ka san sai Allah ya maka shari'a. To a kashe ta tuƙi, a kashe ta fitinoni na cikin gari, a kashe ta wannan, to ga kuma wannan mafi muni gaba ɗaya, a kashe ta hanyar masu fashi da makami. Sannan abu na ƙarshe, duk abin da mutum zai yi, ya faɗi ba cewa Allah fa zai tambaye shi. Kamar yanzu magana irin wannan, har ka ɗauki sana'a ne ka kashe wani, har ka yi murna, kana murna cewa yau na kashe mutum kaza ko sai na kashe mutum kaza.
Ko kuma wurin ramuwa, in ka ce ramuwar gayya za ka yi, to sai ka kashe wanda bai kashe maka ba. Ba magana ramuwar gayya, ka yi ma kanka gayya. Ba wai magana ramuwar gayya ba, kai ka yi ma kanka gayya. Kawar da duniya gaba ɗaya ya sauƙi ga Allah bisa ga kashe mutum guda bai ji bai gani ba. A tsaye kai don mi ka kashe wannan, mi yayi maka? Sannan in an ka kashe maka mutum guda sai ka kashe mutum biyu, to akwai shari'a can ranar tashi alkiyama gaban Allah, wa ya ce ka kashe mutum biyu in an kashe mutum guda? To kaga duk irin waɗannan abubuwa sai a bi hanyar shari'a da shari'a ta karantar, a sa tsoron Allah, a sa jin za a koma ga Allah. Mu dai mun tabbata, kowa ya tabbata ba wanda ya buwaye Allah. Kuma kowa akwai ranar da za ta cin mai. Kuma ko da Hausa ana cewa makashin maza maza ka kashe shi. Kashe ka za a yi ta mutuwa in ɗalal mada. Kai ma mutuwa za ka yi, kabari za a sa ka a lulluɓe ka, ko an sa ka da bindigar nan rubewa za ta yi ba ta kare ka. Ba ka da wani ƙarfi a wurin Allah wanda za ka iya kariya. To ga kai amfani da wagga dama ta nan duniya, ka ji tsoron Allah kawai a dawo. Wannan shi zai sa a magance waɗannan musibobi ta hanyar ɓangaren hukuma.
Allah saka da alkhairi Malam Ahmad Ibn Kanoma aka ji da wannan ƙarin haske. Zai juya ga Malam Shehu Muhammad Gulubba, wato Malam Shehu Muhammad Mai Shanu Gulubba. Ka dai ji dukkan bayanai da aka so mu gudanarwa har ya zuwa wannan gaba da Malam Ahmad Kanoma ya yi bayani dangane da irin nauye-nauyen da ke kan ita kanta hukuma. To wane irin narko ne, wane irin tanadi ne na azaba Allah mai girma ɗaukaka ya yi ga masu wannan aiki na zubar da jinin al'umma?
Alhamdulillah, ina ganin wato kamar Malam Jushi sanda yaka bayani ya karanto mana aya su kutum wata tabbatar da dawwama cikin wutar jahannama. Wasu abubuwa guda biyar da jere. Ga dai sakamakon shiga jahannama, ga tabbata cikin jahannama, ga tsinuwa da fushin Allah, sannan kuma ga azaba. Wannan shi ne babban abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanadi ga wanda duk ya kashe ɗan adam. Ɗan adam ɗin nan Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda hatta dabba irin wagga wagga tarmani gashi kawai haka nan ka murje shi. Allah ta'ala bai halitta ga banza. Duk abin da Allah halittu akwai dalilin da Allah halicce shi. Ina kallon wata tasha ta Germany da ta gani suna magana irin hasarar da suka yi ta kayan gona saboda heshi da aka yi da ka kashe kwari. So tasirin kwarin ga rayuwar abubuwan noma, abubuwan gona. Kwarin da aka kashewa ba irin kwarin da abubuwa ciki, hatta maciji akwai wani kashe mutum ya mutu. To kenan hatta dabbar da ba cutar da kai ba kashe, balle dan adam. Don haka narko da azaba sun tabbata ga duk wanda ya kashe ɗan adam. Amma ni kullum abin da ka ƙoƙarin ba da ƙarfi a gare shi ne ya za a yi mutane da su afka cikin wannan yanayi na kisa ba wanda mutane sun ka haukace, sun ka ruɗe. Wallahi mu koma ga wato gaya wa junanmu gaskiya, magana guda ta adalci tsakanin mu da juna. Adalci na idan ya faɗi tsakanin mata da miji, shi kaɗai tausayi, ko dai mace ta ƙi tausan mijinta, ya wahala ya wahala ya kawo wata sace ta ɓanna, shi kuma ya dawo bai son ta, yana ƙiyayya da ita, wa irin tsiya za su samu, irin tarbiyya za su samu a cikin gida. Idan wannan a cikin family unit, itaccen wuri na gida, ana iya samun a zalunci ya iya kawo tarwatsewar al'umma, ina ga al'ummar da kamin mu tafi lahira za ta, wato abin da zai iya faruwa tsakanin ma jagorori da wanda aka jagoranta. Don haka da za mu iya kame wa daga zalunci kowane irin nau'i na ganganci, to da ma zancen azabar lahira ba ta zo muna ba, hatta azabar duniya za mu kauce da gare ta, balle azabar lahira. So abinda azaba da narko ya tabbata ga duk wanda ya kashe mumini da ganganci, so Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan azaba a kan shi. Kuma kamar yadda malam ya faɗi, komin jarumtakarka, komin damar da ka samu, komin dajin da ka shiga, komin taurin da ka ci, komin abin da ka ci, ka san cewa za ka gama da Allah subhanahu wa ta'ala rana guda cikin ƙarin sakan. Allah ta'ala zai aiko mala'ika ya makure ka mutu, duk wanda ake wai da kai. Sannan kana mutuwa al'amarinka ya koma wurin Allah ran ba inda za ka. Wurin Allah ta'ala cikin kabari za a saka, ko ƙone ka an kai, sai Allah ta'ala ya azabtar da kai.
Ko an niƙe garinka an watsa shi, ba ka iya kauce ma Allah sai ka gamu da Allah.
Wannan jawabin cikin minti 2, kai mun talhisin shi a cikin harshen Fulatanci. Ko da cikin minti 2 ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daaroɓe nanooɓe ɗemngal Fulfulde, ɗum ko min metata hakkunde moodiɓɓe ɗo. Enen Fulɓe, min anndanaka e goɗɗum bana durande e jannde. Duroowo laataaki talka. Duroowo o gorko, wona ko Allah hokkayi mo. O remay, o duray, o nyaamay, o yara. Ngam majjum na ko Allah hokkayi ma. No gaɗata yetta Allah, ta wi a yetti Allah, ta adu jogehi ko docce biya a yahan bara goɗɗo mo waɗanayi ma komi, ko to o waɗani ma goɗɗum. Dara Allah, jaafoɗa mo, acca mo, ta waru goɗɗo mo waɗanayi ma, gaɗanɗo ma ma to a accino mo, Allah subhanahu wa ta'ala no hokkete baraji maɗa nyande darngal. Amma ɗum wi'a hande enen Fulɓe, ngam ɗum waɗani men garen kawten ko'e amen, ko ɗum andani to meɗen kawtal hoore. To min kawti ko'e amen, min adi ko goɗɗo waɗani men. E min woodi sembe min jaha ko to moye laamiɗo, ko to moye ardiɗo. Jahen to ladde amen ɗum teeti, to jawdi amen ɗum teeti, ko ɗum teetani men fuu, ga Allah garen daren, kawren ko'e amen, gadden ardiiɓe amen Fulɓe, min jaha to haani fuu min teeta ko ɓe teetani men. Amma hande min ngarti, min ada aduna, min bara goɗɗo, wona min maayi, wona min njahi to Allah. Min eeli on, woynaaɓe, durooɓe, bandiraaɓe gonɓe nder ladde e siire, ngam Allah kulen Allah, ɗalen rufuki ƴiiƴam tagaaɓe, ngam wona ngam kowa, ngam Allah, wona ngam ko ardiiɗo leydi, wona ko ngam gomna, wona ko ngam moodiɓɓe wi'i, a'a, Allah wi'i ka hakko moodiɓɓe wi'a ka. To ɗum laati non bo, wona taguɗo ma banda Allah. Kanko on taguɗo ma, kanko wi ta waru goɗɗo, ko ɗume o waɗani ma. Hula Allah, hulol Allah ko Allah ɗo balleteɗo. Amma hande ko ɗumen ngarti, minon woni nder ladde, minon doggata hande dow, wona to min njahata. No min ngiɗi sukaaɓe amen hakkunde duuɓi gareɓe ɗo, no min ngiɗi sukaaɓe amen laato. E laato dabbaji na ko min ngiɗi ɓe laato. Ngam Allah kulen Allah, to en kuli kowa, wona bawayɗo gaɗan ɗumen komi nder duniya ɗo banda Allah. To ngam Allah ɗum ɗaleten rufuki ƴiiƴam kowa. Ngam Allah gare garten, duren ko min durata, ndemen, janngen, tokken Allah, min maaya Allah hokka en aljanna. To wona noon min ngaɗi, min nani ko moodiɓɓe wi. To a maayi, a wari goɗɗo, a tuubayi, ɓe maɓɓe yafanake ma, to ahan Allah nannata nder jahannama. Allah no ɓernay e maɗa, Allah ittante barke, Allah wattante nder hiite faa abada, wona burɗe to ma. Ngam majjum, ngam Allah enen Fulɓe, min andi ɗum jambake man, ɗum cuucike men, ɗum waɗani men fuu ko ɗum waɗata. Amma wona mo min goodi banda Allah. Tokken Allah, kulen Allah, gaɗen ko haani, ɗalen rufuki ƴiiƴam. Allah subhanahu wa ta'ala wallato en.
Na'am, barakallah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Modibbo Shehu Muhammad Sani Gulubba, da fatar 'yan uwa Fulani da mu gaba ɗaya Allah ya sa wannan faɗakarwa ta zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Bari zuwa ga Malam Ibrahim Abdullahi Bushi. Ka dai ji maudu'in mu yau, haɗarin zubar da jinin ɗan adam, cin dukiyar shi akan zalunci da keta alfarmashi. Cikin minti 2, wani irin kira za ka yi da faɗakarwa da ƙara jawo hankalin al'umma akan kowa ba da gudunmuwar shi da kuma nisanta wannan mummunan ɗabi'a ta zubar da jini da cin dukiya akan zalunci da kuma keta alfarmar 'yan uwa musulmi?
To, kirana da zan yi shine kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a gurguje, tunda an ce minti 2. Na farko, manzon Allah ya ce mu nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Daga ciki ya fara da shirka da tsafi. Na uku sai ya ce kashe ran da Allah ya haramta a kashe. Hadisi ne Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa gushewar duniya shine mafi sauƙi a wurin Allah akan kashe ran musulmi mumini guda. Musulmi ƙwara ɗaya a kashe shi, gwamma duniyan nan ta kawu a wurin Allah. Wannan yake nuna girman rai da darajar da Allah ya ba ɗan adam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙara nuna mana irin yacce da sammai, halittun sammai da na ƙasa gaba ɗaya za su haɗu Su kashe rai guda, Allah Maɗaukakin sarki sai ya kifa fuskokinsu a cikin wuta, ko kuma ya narka musu azaba sai in yayi abin da ya so. To amma a sani duk da haka Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani yake cewa illal ladina menene walladina menene, subhanallah, can Allah Maɗaukakin sarki yake cewa illal ladina, la haula wala quwwata, ayat ta tsaya inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa face waɗanda suka yi shirka sannan kuma suka ainihin wato sun haɗa Allah da wani, wato waɗanda ba su yi shirka ba. Farkon aya, subhanallah, aya ta tsaya gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana ya ce face waɗanda ba su yi shirka ba sannan kuma ba su kashe ran da Allah ya haramta a kashe ba, wala yaznun, sannan kuma ba su yi zina ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yaf'alu dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adabu yawm al-qiyama wa yakhludu fihi muhana. Allah ya ce waɗannan waɗanda suka kuɓuta a rayuwa su ne waɗanda ba su yi shirka da Allah ba, ba su kashe ran da Allah ya haramta a kashe ba, ba su yi zina ba. Kaga a can cikin hadisi mun ji Allah ya gwama zina ai shirka da kashe mutane, nan ma Allah ya kawo shirka ya hada da kashe mutane. To amma duk da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi duk wanda ya waɗannan ayyuka zai shiga azaba, zai gamu da wulaƙanci na rayuwa, amma sai ce illal ladina tabu, illal ladina tabu. Allah ya ce sai waɗanda suka tuba wa amila amalan salihan, illa man taba wa amila amalan salihan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai fa wanda ya tuba ya yi imani ya aikata aiki nagari, to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To ku diba wata hikima ta Ubangiji, da za ka yi shirka, da za ka yi kisan kai, da za ka yi duk bala'in da za ka yi, to yau fa in ka tuba, Allah ya kalli wane da ya kashe-kashe ya tuba, to Allah yana kallon zukatan irin waɗannan, sai Allah ya ce yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Aikin da suka yi na mugu shi za a canza a yi mishi fenti ya koma lada idan tsarkin zuciya ya gyaru. Don haka wajibi ne waɗanda suka shiga wannan hanya su sani cewa ƙofar tuba a wurin Allah buɗe take. Duk irin mugun aikin da ka yi, to idan fa ka zo ka tuba, Allah zai karɓi tubanka ya shiryar da kai. Haƙoƙa uku ne na kisa: akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin mamaci, akwai haƙƙin danginsa. To duka waɗannan akwai hanyoyi da shari'a suka nuna cewa wanda ya tuba Allah zai kare shi daga waɗannan fitintinu. Da haka muna fatan Ubangiji Allah ya shiryar da al'ummar mu, ya kuma yaye mana wannan musiba wanda ke ciki, kuma Allah ya bashi ikon tuba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Ibrahim Abdullahi Jushi. Zan juya ga Malam Ahmad Ibn Kano ma cikin minti 2, malam, a samu kalmomin da aka yi mana da yake lokacin da aka tanadar ma wannan shirin ya
Abin da zan riƙe, tun da an ce akwai abin da shahi taɓa mutunci. Cikin abubuwan nan da aka yi, babu abin da ya kai taɓa mutuncin ɗan adam kamar abubuwa guda biyu. Fyaɗe a isko mumina ba ta aure da igiyarta ta aure, wata bata ma taɓa sanin yadda aka zina ba, ƙarƙashin mijinta mai igiya uku ko biyu ko ɗaya, a ce a kama ta a keta alhormarta a yi mata fyaɗe. Wannan fa musiba ce ba ƴar ƙarama ba. Wannan mata fa in ta ci gaba da Allah ya isa ba, Allah ba zai bar wannan musiba ba. Da haka a ji tsoron Allah game da irin wannan. Abin na biyu na ƙarshe, a kama mutum cikin mutuncin shi, bai yi laifi ba, bai kashe kowa ba, bai yi zina ba, bai yi mi ba, a kama shi a tafi da shi daji a ɗaure, ana cinikin shi, a ce dole sai an biya kuɗi, kuma in ba a biya kuɗin ba a bashi kashi, a ci mashi mutunci, a hana mashi yancin shi, amma hana mashi ibada, a ɗaure shi, wasu har jikin shi ya lalace, kuma kuɗin ga bai da wani sama da ƙasa bai da duk wani aji da Allah ya yi ko zakka in baka da ita bai ɗora maka ba. Babu ajin da Allah ya kai ya ce dole, addinin Allah gaba ɗaya cewa sai in kana da dama. Don haka muna kira ga irin waɗannan al'amura da aka gudanarwa da masu taimakawa, gada a haɗu da Allah ba a bar wannan al'amari na cin zarafi da cin mutuncin ɗan adam Musamman musulmi, in ma an ka haɗu da Allah da wannan tsari awa guda in ka tsare mutum, in Allah ya maka hisabin ta, ba hau ƙaramin al'amari ba ne, ba gaira ba sabab. Don haka a ji tsoron Allah a bar wannan mugun aiki. Allah ba mu ikon gyarawa, kuma ka shiryar da waɗanda ka yi da waɗanda ka taimakawa ana yi, da masu ci ƙarƙashin abin, da masu farin cikin a ci gaba da yin wannan, duk musiba ce ba a ƙarama ba. Allah shiryar da mu.
Amin. Malam Ahmad Ibn Markano ma kenan da wannan kalmomi na rufe wannan shiri. Kuma dama a yau mun tattauna akan maudu'i mai take haɗarin zubar da jinin ɗan adam, cin dukiya ta akan zalunci da kuma keta alfarmashi. Wanda waɗannan malamai suka tattauna tun daga Malam Shehu Muhammad Shanu Guluba akan makalla, muna godiya akan karɓa wannan gayyata da kuma gabatar da wannan gudunmawa. Na sai Malam Ibrahim Abdullahi Jushi, wanda shi yana cikin malaman da na tattauna kuma suka gabatar da faɗakarwar su zuwa ga al'umma, akan makalla, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Sai Abu Abdullahi Malam Ahmad Ibn Kanuma, da shi ma yana cikin wanda suka taimaka muna suka halarci wannan shiri kuma suka gabatar da gudunmawarsu. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya shiga cikin wannan al'amari, ya sa waɗannan bayanai su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba, ya ba mu ikon aiki da waɗannan nasihohi, ya sa su zama sanadiyar dawowa da aminci da zaman lafiya a wannan jiha ta Zamfara. Don haka a madadin hukumomin a kafafen yaɗa labarai da ke gabatar da wannan shiri a kafafen yaɗa labaran na wannan jiha, tun daga NTA Gusau, Gamji Television, Standard Voice Television, Al'umma Television, Radio Nigeria Pride FM, Gold City FM, Radio Zamfara da kuma Bahsan Online TV, da abokan aiki daga waɗannan kafafe da kuma shugabanninsu, da shi kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya ƙarshen jagorancin Malam Dr. Aliyu Sani yan masanin Jangebe, wasu daga cikin membobi da muke da su a wannan wurin, Malam Muhammad Kabir Sidi, Malam Jamilu Ahmad Gusau, Injiniya Sanusi Muhammad Usman Kwatarkwashi, da shi kan shugaban wannan kwamitin Dr. Aliyu Sani Jangebe, da duka waɗanda taimaka aka samu suka gabatar da wannan shiri. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi ya kuma amfani mu da waɗannan bayanai. A madadin su, Abu Muhammad ya abu da yan faraki cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.